Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Gwaggo Ramma ta wani ja birki a tsakar gidan tana wani taɓe baki da yatsuna fuska ta ce, "A wane akurkin take?" Ta tambaya saboda tsabar wulaƙanci, maimakon ta ce a wane ɗakin take, wai akurki, sai ka ce wani akurkin kaji. A wancan ɗakin na gabas take. Kin ji maganarta a hankali tana kiran wayyo Allah. Yarinyar ta faɗa cike da raunin zuciya, idanunta suna cikowa da ƙwallar tausayin mahaifiyarta. Au, ashe dai ƙarar maganarta ce nake ji da nishi tamkar an maƙure wa jaki wuya. Ta faɗa tana ɗaga ƙafafunta ta nufi ɗakin. Ya Allah! Wannan matar tausayinta da sauƙi ce. Allah ka ɗora babata a kanta ta karɓi haihuwar, kar ta bar ta ta jigata. Cewar yarinyar a zuciyarta, idanunta kafe a kan ɗakin da babar tata take ciki, wanda Ingozoma Ramma ta shige. Jikin bishiyar tsakar gidan nasu ta samu ta jingina tana jin ƙafafunta duk sun mata sanyi. Tunanin halin da mahaifiyarta take ciki ya tsaye mata a rai. Wayyo Allah! Baba, don Allah ka dawo gida daga neman kuɗin nan da ka tafi. Ka dawo ka zauna da mu, muna cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi. Ta faɗa a zuciyarta tana hawaye. Gwaggo kuwa tana shiga ɗakin sai ta tarar da matar durƙushe a tsakar ɗakin tana ta nishi. Da alama ta jigata. Ke raguwar mata, tashi ki zauna. Lokacin da kika karɓo cikin wa ya raka ki? Da wa kuka je? Amsar ita ce ke kaɗai kika je, don haka sai ki ja bakinki ki yi wa mutane shiru, ba na son ƙorafi. Ta faɗa tana aikawa da matar harara duk da ba ganinta take ba, da yake tana durƙushe ne fuskarta a sunkuye. Matar ko kanta ta kasa ɗagowa bare ta samu zarafin amsawa ko kuma ta yi abin da Gwaggo ta ce, saboda tana cikin wani hali mai wuyar fassaruwa. Gwaggo ganin haka sai ta ga ai matar ma ta raina mata hankali. Don haka a fusace ta saka hannu ta kai mata wani uban duka a baya, inda rigarta ta zame da ta sunkuya. Ƙarar dukan ne ya dirar mikiya a kunnuwan 'yar matar da take tsakar gida. Zabura yarinyar ta yi, ba ta san ma lokacin da ta nufi ɗakin ba a guje, domin dukan ya dakar mata zuciya sosai. Kar ki kuskura ki shigo mini ɗakin nan. Idan kuma so kike ki ga tsiraicin mahaifiyar taki, to ga fili ga mai doki. Gwaggo Ramma ta faɗa cikin ɗaga murya don ta ji ƙarar diddiɓin gudun yarinyar ta nufo ɗakin. Matar don jin saukar dukan da Gwaggo Ramma ta mata sai ta ƙara sunkuyewa tana ambaton Allah cikin ƙarfin hali. A hankali cikin muryarta da ba ta fita sosai ta ce, "Wayyo Allah! Don Allah Gwaggo Ramma ki taimaka mini. Ji nake kamar mutuwa zan yi, ina cikin wani hali mara misaltuwa wallahi." Ta faɗa cikin jin azaba, ga ta naƙuda ga ta dukan da Gwaggo ta sakar mata. To duk wanda kika ga ya mutu ai kwanansa ne ya ƙare. Kuma kowa zaman jiranta yake, in kin mutun ma ke ba kin huta ba tunda kin mutu a kan gwiwa, ai kin yi mutuwar shahada. Kika ce fa yanzun da kika ji saukar duka ba ga shi kin zage kin buɗe murya kin yi magana ba, to ki kiyayi, ki kiyaye, ba na son raini. Ta faɗa tana neman waje ta zauna tamkar dai ba ita ce za ta karɓi haihuwar ba. Ki taimaka mini Gwaggo Ramma, kar in rasa ɗana don Allah. Kowa kika ga ya mutu to kwanansa ne ya ƙare. To duk wanda kwanansa ya ƙare ai dole ya tafi. Idan har jariri ya mutu to dama bai ɗauko da yawa ba, iya lokacin da ya ɗauko kenan. Babu na wanda za a ƙara masa. Kuma ma mene ne na jimami ko damuwa? Abin da ba yau kika fara binne ɗa ba. Jariran da kika haifa suka mutu, sanin yawansu sai Allah, don haka wake ɗaya ai baya hana miya ta yi zaƙi. Ta faɗa tana wani yatsuna. Don Allah ni dai ki taimaka mini. Wani tsaki ta ja ta miƙa ƙafa ta hamɓare ta cikin isa da taƙama ta ce, "Ke, idan za ki yi nishi ɗanki ya fito to ki yi. Ni dai iyakata na yanke cibiya, idan kuma ba za ki yi ba to ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Wato ki tsaya kina ta yin magiya har ki kashe ɗanki ko ma ku mutu tare. Wannan ruwanki ne. Wash Allah! Kin hamɓare mini gefen mara, don Allah Ingozoma ki tausaya mini.
Duk abin nan da wannan baiwar Allah take, Gwaggo ko a kafaɗar rigarta. Sai ma wani tattaɓe bakinta da take yi hankali kwance don ba ta da niyyar ma taimaka mata. Tun tana yi da bakinta har dai magana ta gagare ta. Daga cikin ɗakin ma Gwaggo tana iya jiyo kukan 'yar matar wacce ta je ta kirawo ta, amma ko a jikinta. Yau rashin imanin ya motsa na Ramma ingozomar da take. Wai ba cewa na yi ki ke yin nishi ba? Ko ba kya so ki haihu ne? Ni ki haihu na yanke cibiya na yi tafiyata haka kawai ina can ina bacci na. Da saleɓa hankali kwance kika aika waccan 'yar taki mai nacin tsiya. Ta je ta kirawo ni kuma na zo ina miki magana, amma saboda kin raina ni kika yi shiru ma, ke ba nishin haihuwar ba, ke ba ga mini maganar ba. Ta kai ƙarshen maganar tana saka hannu ta taɓa matar, sai gani ta yi ta ɓingire gefe guda. Gwaggo daga sunkuyen da take ta yayyafa mata ruwan masifa. Wul wul. Gwaggo ta ga girmawar wani abu kamar walƙiya ya haske ɗakin da wani irin bala'in haske. Sai kuma ya dawo yadda yake hasken kamar da, wato na fitila. Mamaki da al'ajabi ne ya cika Gwaggo Ramma, a take ta ji wani irin bala'in tsoro ya baibaye ta. Muƙut. Ta haɗiye wani yawu tamkar ta haɗiyi dutse haka ta ji, sai kuma gabanta ya ci gaba da faɗuwa tamkar ana dakan lugude. A zafafe ta fara yunƙurin ɗagowa daga sunkuyen da ta yi a kan matar nan mai naƙuda. Sai dai wani yanayi da Gwaggon ta ji a tare da ita, wato wani sabon al'amari wanda ya kusa saka zuciyarta ta buga, saboda yadda ƙirjinta yake bugawa. Ba komai ba ne kuma ta ji sai yadda cikinta ya yi wani zototo, ga kuma nauyi tamkar an ɗaura mata tayar motar tifa. Wani irin sakewa bayanta ya yi wanda hakan ya yi sanadiyyar ɗagowarta daga sunkuyen da ƙyar da suɗin goshi. Tana ɗagowa mamakinta ya ƙaru, domin kuwa ciki ne rinɗimeme wanda a ƙiyasi zai yi cikin wata 9, amma a hankalce ma ya fi girman cikin wata 9. Tana cije baki ta gama ɗagowa da ƙyar, ga ta haɗa wata zufa tamkar an sheƙa mata ruwa. Baki ta buɗe za ta yi magana don ganin cikin jikin matar nan babu shi babu alamarsa. Sai dai kafin ta samu zarafin furta maganar, sai kawai ta ƙara ganin girmawar hasken nan na ɗazu. Hasken yana ɓacewa ya ɓace tare da wannan matar, babu ita babu dalilinta. Wani tsoro ne mara misali ya ɗarsu a zuciyar Gwaggo Ramma. A take ta fara kiran wannan yarinyar da take tsakar gidan, wacce ta je har gida ta kirawo ta, amma ko alamar amsawa babu, domin kuwa tamkar an ci shirwa. Sai gidan ya yi tsit tamkar ba a taɓa halittar wasu mutane ma a gidan ba. Gwaggo sagaggun ƙafafunta ta ɗaga wanda take jin sun mata nauyi. Ga wani tsoro da yake ƙara samun mazauni a zuciyarta. Haka ta sako ƙafa jikinta yana karkarwa ta fito tsakar gidan cike da tsoro. Har ta fito sai ta tuna aska da zaren ƙulun wanda take karɓar haihuwar ta manto shi a ɗakin. Da makullin gidan nasu da ta kulle ta taho da shi. Juyawa ta yi da niyyar komawa ta ɗauko, sai dai tamkar ba a taɓa halittar ɗaki a wajen ba. Haka ta gani, domin kuwa wurin tamkar an shafe haka ya koma, babu ɗakin babu alamarsa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi zidni ilman. Na shiga uku ni Ramma. Yau kaza ta tono wuƙar yankanta. Ikon Allah na zaune ya faɗi. Yanzu ni ce da cikin haihuwa wata 9. Cikin nan ya zan yi da shi, na waye zan ce? Ciki rana ɗaya lokaci guda. Ai yau na ga ta kaina. In ban da dalili mai sa a leƙa gaban sirika? Ina ni ina karɓar haihuwar aljanu. Ashe dai ba mutane ba ne kenan ko mene ne? Mutanen da muka sani shekara da shekaru a gidan. To ya aka yi haka ta faru? Ta faɗa a zuciyarta hawaye suna zuba kamar an buɗe famfo. A fili kuma sai ta yi ƙarfin halin buɗe baki ta ce, don Allah ku cire mana cikin nan. Wallahi na yi nadama. Ta faɗa da ƙarfi har muryarta tana shaƙewa. Shiru babu alamar ko mutum, idanu ta shiga rarrabawa ko za ta ga wannan yarinyar. Amma babu ita babu dalilinta. Kafin ka ce mene ne wannan Gwaggo sai gani ta yi ɗakuna da komai na gidan yana shafewa, wato yana ɓacewa. Kafin ta ankara sai ganinta ta yi a fili. Babu alamar wani gida, komai ya shafe. Inda ranka ka sha kallo. Ku bar ni in mutu ni Ramma. Maza su sallace ni su kai ni. Amma yau kam na ga babu sauƙi, wai ciwon arne. Inda ranka ka sha kallo. Yanzun Ya zan yi ne ni Ramma? Ta kai ƙarshen maganar tana sakin wani marayan kukan tausayin kanta. Wannan yarinya da kika rabo ni da tsakar ɗakina, kin cuce ni wallahi. Ni ba da tarawa da namiji ba amma na tashi da cikin wata 9. Ni ma ai ni na jawo wa kaina da ba na mutuwar tsakar ɗakina sai dai ta wani. Amma dai yanzu da wane ido zan je gida ɗauke da cikin wata 9? Ai abin kunya ne. Wai uwar miji ta cinye siriki ranar ɗaurin aure. Ta faɗa tana jan ƙafafu don sun ƙi ɗaguwa ma. Ga ragon sunan nan. Ta ji wata murya da ta karaɗe wajen ta faɗa. Kafin ta gama tantancewa kawai sai ganin wani ƙaton rago ta yi mai dogayen ƙaho. Ya fito ya tsaya a gabanta yana cewa me. Wallahi ba cikina ba ne, ni ma ganinsa ne a jikina. Aradu wauta ce take sanya biri ganin ayaba kamar takobi. Amma wallahi ni ungozoma ce, karɓar haihuwa kawai na zo. Ta faɗa tana kallon ragon har wani karkata kai gefe ta yi. Wai ko ya tausaya mata, amma sai ma ta ga ragon bai san ma me take cewa ba. Yana ci gaba da kukansa wanda yake ƙara saka tsoro a ranta. Don ta san ba ragon dabba ba ne tunda kawai ganinsa ta yi ya ɓullo a gabanta. Ta san kuwa akwai ayar tambaya a kansa. Ki bar nan kar girgizar ƙasa ta afka da ke. Ta ƙara jin wannan muryar da ta kira rago ta yi magana cikin kakkausar murya. Gwaggo har neman tuntuɓe take yi wajen tafiya ga wannan rungumemen cikin da ya mata tamkar an haɗa tulu hawa uku an ɗora mata a cikin. Ga wani tsini kamar mai har wani toliya yake yi. Ga jikin tsufa ga tsohon ciki, shi ya sa nake tafiya kamar jemammiyar tsohuwar saniya. To dama ya lafiyar kura bare kuma ta yi hauka. Ta faɗa a ranta tana tafiya da ƙyar, shi kuma wannan rago haka yake bin bayanta kamar raƙumi da akala. Tana tafiya yana binta a baya yana wani kuka kamar zai fasa mata kunnuwa. La haula wala quwwata illa billah. Shi ne abin da take ta faman maimaitawa don lamarin ya girmi tunaninta. In ban da dai kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sayi kura. Ta yaya za a haɗa bil'adama da cikin aljanu sannan a haɗa ta da ragon mutanen ɓoye yake bin ta a baya? Wannan ai ganganci ne haihuwa da damina. Ta faɗa a ranta tana tafiya tinƙis-tinƙis don cikin ma ba zai bari ta yi tafiya da sauri ba. A haka har suka kusa ƙarasowa gida tana ta haki a ranta kuma tana da na sanin abin da ta yi wa matar nan mai naƙuda. Yanzu ga shi idanu reshe ya juye da mujiya. Ta faɗa tana jin tamkar ta rushe da kuka don tsabagen takaici. A ranta tana raya cewa suna zuwa ƙofar gidan za ta shiga ta rufo ƙofar. Ta banka sakata don babu yadda za a yi ta bari ragon da yake ba na mutane ba ya shige musu gida. Ita yanzu tunaninta ba ta yadda za a yi ta musu bayanin abin da ya faru har su yarda da ita. Ai ni dai wannan ungozomanci bai mini rana ba. Ga shi yanzu a ƙarshe dai cikin wata 9 na tashi da shi. Ta faɗa tana fakar idon ragon don so take ta shammace shi ta shige gidan. Ta rufo ta bar shi, in ya ga dama ya ɓace ko ya yi ta tsayuwa a wajen. Don ko bai ɓace ba idan aka tambaye ta cewa ma za ta yi ba ta san shi ba. Dan in ban da ma an ɗauke ni ƙaramar danga mai daɗin tsallaka har a haɗo ni da wani sungumemen rago. To wannan ko yankawa aka yi ya ma za mu yi da wannan naman wannan rago kamar raƙumi? Ta faɗa a ranta tana shammatarsa za ta buɗe ƙofar, sai dai kash. Tana taɓa ƙofar sai ta ji wani garsamemen kwaɗo da ta sanya ta kulle gidan. Lokacin da za su tafi da wannan yarinyar. Ana dara ga dare ya yi. Gwaggo ta faɗa a ranta jin ƙofar a kulle. Rago dai yana tsaye ƙiƙam yana kallon ta sai meye yake yi. Kafin ta gama tantancewa sai ganinsa ta yi ya tashi ta saman iska ya bi ta saman langa-langar da aka kewaye gidan da shi. Da sakakken baki ta bi shi da kallo tana jinjina wa ƙoƙarin shi. Kafin ta gama dawowa daga mamakin da ta tafi sai ganinsa ta yi ya dawo a saman iskar ya dawo gabanta. Ya miƙo mata bakinsa, tana kallon bakin kawai sai ta ga maƙullin gidan yake miƙo mata. Maƙullin na mai gari ne da suka rarraba a tsakaninsu. Kafin zuciyarta ta bata damar tuna yadda aka yi ya samu maƙullin, sai ji ta yi ya ce buɗe mana mu shiga mana. Kar naƙuda ta kama ki a wajen nan. Don shugaba ba ƙyale ni zai yi ba in aka kassara masa jarirai. Don haka gwara ma ki nutsu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.